Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na fito ku tambaya. Da akwai mafita wurin su, babu batun ƙarya. Mai takama da ikon Allah. Mubarak Sani TRK namu masanin tauraro na ɗan adam da fassarar tafin hannu.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala man la nabiyyu ba'dahu. A masu kallon, barkan ku sake saduwa da mu a cikin wannan shirin na Saurara Ka Ƙaru. A tare da ni da malam da muke gabatarwa. Malam yana gabatar da wannan shiri dangane da wayarwa da al'umma kai da kuma ilmantar da su, musamman ɓangaren auratayya, yadda mutum zai yi aure don ka aje a saɓa lamba, kamar yadda aka yi kiran ka a waya. Idan aka ce an kira ka, lamba ɗaya ta zama ba taka bace, ya zama baka ba za ka ba kai za a kira ba. To haka shi ma ilimin aure yake. Dangane da haka malam yake warware mana dukkanin wasu matsaloli da kuma abin da za a iya faɗawa cikin wani a tsari. Ubangiji Allah kiyaye. Malam, masu kallo za su zo su ji suna da kuma ɗan takaitaccen tarihi.
Assalamu alaikum rahmatullah.
To masha Allah, bayan sallama da malam ya mana, malam, akwai a tambaya ce wannan satin ta zo mana akan tambayoyin aure da kuma wanda za a aura. Kamar muna da ainihin a Anas ya yi tauro tambaya daga Kamaru. Shi kuma wannan Anas ainihin ɗan ma'aikacin gwamnati ne, kuma yana so ya ji wanne kalar aure ya kamata ya yi dangane da ya samu ainihin mafita a cikin tafiya a tafiyar rayuwarsa.
Alhamdulillah. To, in dai ɗaukaka yake buƙata a wajen aiki na gwamnati ko?
Eh, aikin gwamnati yake yi.
Yawwa, to insha Allah auren takwas ya kamata ya yi. Auren takwas ɗin shi ma a samu awon jalabi ya fita. A samu musharaka da awon jalabi. Idan Allah ya sa an samu haɗuwan burji da maɗalubanci, to kaga abin yayi. Idan kuma ba a samu ba, an samu musharaka da awon jalabin, babu laifi. Duk abin da yake so na ɗaukaka zai samu, kuma duk matsayin da ya tunkara a bashi za a bashi. Da yawan ma matsayi ba sai ya nema ba. Eh, insha Allah wannan shine.
Na'am. To akramakallahu, akwai mai tambaya ta biyu, shi kuma a ɗan jihar Kano ne ma a nan ƙasar mu Najeriya. A sunan shi Imran. Sannan yana magana kuma akan ya abinsa zai zo, jalabinsa da musharakarsa da shi da Zainab.
To, alhamdulillah. Shi kuma dan mu ɗauki Imran da Zainab, kaga musharakan biyan ne. Duk sabgan da zai yi, kowace kala ce, zai iya ɗaukaka.
Na'am.
Eh, ita auren shahara ce. Auren kwastoma ce. Auren kuma farin jini ce. Yawwa, auren kuma zuriya ce. Kuma duk yaron da a haifa a wannan aure za ka samu ya shahara. Ko mace ce. Sai ka ga suna zama irin shahararrun, ka ji an ce hajiya wance ko matan wani, ka ga dai wanda dai suke masu ɗaukaka. Eh, kuma masu biyayya ga iyaye. Duk wanda a haifa ga wannan aure haka yake, kuma auren wadata ne. Duk wanda ya wannan aure, auren nan nasu ba za ka taɓa ganin an samu talauci ba. To sai dai in ba addu'a, shi jifa kan iya kawo mutum. Yawwa, amma mutum tsaye ne ga addu'a yana dafa'i, to ya sha ƙarfin makiya. Kuma awon jalabinsa na da kyau. Duk abin da aka ƙulla za a iya dinga yin samun nasara a kansa. Eh, wannan lalle aure lalle ya yi shi inda dama.
Na'am. To ma akramakallah, tambayar mu ta gaba ita ce tambaya ta uku, duk dai kuma muna ainihin cikin ƙasar mu nan Najeriya. Akwai wani bawan Allah mai suna Sulaiman, amma shi manomi ne, noma ne sana'arsa. Shi ne yake tambayar cewa wanne kalar aure shi kuma ya kamata ya yi dangane da ya samu nutsuwa a harkar auren tasa.
To, Malam Suleiman, auren da ya kamata ka yi, to, ka iya yin auren biyu, inda noma auren biyu auren 'yan kasuwa ne, shi ma kuma noma zuba kuɗi kake don ka kwashe. Shi ma ai ina ga kamar noma kasuwanci ne ko?
Eh, gaskiya ne, shi ma iya ce mai kasuwanci. Eh, gaskiya ne a karan
Shi ma zubawa kake don ka kwashe, ka samu riba. To ya iya neman ko da Maryam haka, Ya aura ko Baraka.
Na'am.
Eh, insha Allah ya iya neman wa'innan. Maryam ko Baraka.
Na'am.
Ko kuma ga su sunan dai.
Na'am.
Eh, insha Allah ya iya nema.
To Allah ya sa zai saurari wannan ko kuma ya kalli wannan bidiyo namu dan ya ji tambayar da malam ya amsa masa. To bari mu je ga tambaya ta huɗu a wadda akwai a Janaidu, shi kuma daga ainihin Somaliya yake, ya turo wannan tambayar cewa yana so ya ji shi, amma shi ɗan siyasa ne yake, yana so ya ji wani irin shi kuma aure ya kamata ya yi dangane da ya riƙe ainihin siyasarsa kai tsaye ba tare da ya samu tasgado ba.
To, Malam Junaidu, ka iya yin auren takwas. Eh, sai a nemi macen da take kuna da awon jalabi da ita da kuma musharakan takwas. To Allah da zaka shahara a siyasa, kuma ko da kujera ka nema zaka samu.
Na'am. Alhamdulillah.
Idan ka nema kujera baka samu ba, to ina mai tabbatar maka sai Allah ya baka wanda tafi wani.
Na'am.
Eh, ɗaukaka dai a siyasa kam. Idan ka lura, ko da yake ba za mu kawo misali ba.
Na'am.
Eh, amma muna nan ba za mu fara suna ba, amma a cikin 'yan siyasan ƙasar nan akwai irin wanda yake da irin wannan auren da ya tasa neman kujera sai da ya samu.
Na'am. Gaskiya ne.
Sai da ya shugabanci a ƙasa.
Na'am.
Eh, to kaga duk irinsu ne.
Gaskiya ne.
Eh, insha Allah.
To a akaramakallahu, a wannan tambaya mu kamar ta biyar, akwai wata Hajiya Rabi nan ba, tana jihar Kaduna, take buƙatar ita a gaya mata ita sunanta Rabi, amma kuma tana harkar a wannan ne irin sai da gwalagwalai. To kuma shi take son ta yi aure. To shin ita yanzu wanda kala aure ne ya kamata da yi don ta samu nutsuwa?
To alhamdulillah. Hajiya Rabi, ke ma kya iya yin auren biyu.
Na'am.
Eh, auren biyu zai miki, a samu mai musharaka da awon jalabi.
Na'am.
Sannan kuma idan kina da addu'a, kina son yawan kwastoma da shura, ki auren biyar.
Na'am.
Shi ma zai miki. Sannan kuma in kin tabbatar kina ɗauko kayan ne kamar dila dila na kayan, kana da ɗauko kaya da yawa, to ki bakwai shi ma zai yi.
Na'am.
Eh, lalle insha Allah. Amma ya danganta, in Allah ya sa ko da ta wasu ne kin tuntuɓe mu, za mu tantance miki a cikin biyar da bakwai ɗin da biyu wanda zai fi miki, saboda akwai wanda za ga ɗan kasuwa ne, sai ka ga biyar ya fi samun kuɗi da shi.
Na'am. Ikon Allah.
Wani ɗan kasuwan ne kuma ya fi samu da biyu, wani kuma ɗan kasuwan ne ya fi samu da bakwai.
Na'am.
A cikin sa'idai guda uku nan akwai wanda za ka ga shi a yanayin ma kusan auren ya dace da jininsa.
Na'am.
Ya akwai aure na ijima'i da za a ce duk ɗan kasuwa ya auren biyu, duk mai sabgogi na saro kaddarori ya auren bakwai. To akwai wanda kuma bakwai ne zai fi masa sama da biyu.
Na'am.
Wani ɗan kasuwan ne, wani biyu ne zai fi mai sama da biyar, wani biyar ne zai fi mai sama da kowanne. Wani ɗan kasuwan ne.
Alhamdulillah. Na'am.
To kaga wannan shi ma za a iya tantancewa.
Na'am.
Eh, insha Allah wani lokacin abun yana aiki inda ka san yana aiki da yanayin ita kanta yarinya idan aka ce an samu, ko ita matan in ta samu mijin auren, akwai wanda za ga in ka auna banda tasiri na namba a jini ma an samu haɗuwan jini.
Na'am.
Eh, akwai wani sirri da wanda za ka ga cewa in mai masu auren biyar ne, ka ga su a auren biyar ɗinsu ya bambanta, sai ka ƙirga masu auren biyar guda 10 baka samu irin nasu ba, ko auren biyu ko bakwai ɗin.
Na'am.
Saboda su haɗuwansu ma akwai wani sirri wanda yake shi ya ma ba ma na nan ban ba ne.
Na'am.
To shi yasa wani lokacin idan aka ga wanda za a auren, to muna iya gane wasu abubuwa da za mu sake ba mutum shawara da kuma ƙwarin gwiwa.
Na'am.
Insha Allah.
To, masha Allahu, akarmakallahu, a mai tambaya ta gaba mace ce kuma 'yar jihar Neja ce, sunanta Fatima. Akwai wani bawan Allah da yake santa mai suna Umar. Shi take tambaya cewa shin ya auren su zai zama tsakaninta da Umar?
To, alhamdulillah. To, Fadima da Umar a auren biyu ne.
Na'am.
Eh, Fadima da Umar a takwas ne.
Na'am, takwas ne.
Eh, zai kasance auren takwas.
Na'am.
Eh, lalle kam, amma dai meye sana'ansa?
Shi sana'arsa a ta rubuta, ita sana'arta ta rubuta, ba sana'arsa ba.
Ok, ita me sana'anta?
Sana'arta tana soya doya ne, irin a doya da kwai ɗin nan. Shine sana'arta.
Harkan dai kuɗi ake.
Eh, harkar kuɗi ake yi.
To Da za ta samu Abdullahi zai fi.
Na'am.
Eh, insha Allah.
To masha Allah. Allah ya sa ta wannan bidiyo ta saurara ta ji shi da kuma kalla ta fahimci me ake faɗa. To akarmakallahu, bari mu ƙara gaba dangane da yanayin lokaci. Akwai wani bawan Allah daga nan a ainihin jamhuriyar Nijar, ana ce masa Rufa'i. Eh, shi kuma Rufa'i a irin ma'aikacin nan da yake aiki a cikin gidan da ake sai da abinci. To shi ne yake so zai aure shi, to bari ya tambayi malam ko shi wani irin aure ne ya dace da shi.
Eh, to sana'an me yake?
Yana irin kamar ake cewa restaurant haka. To a cikin inda ake sai da abinci a nan yake harkar abinci, ma'ana kuka ke cookies ake ce masa ko?
Na'am.
To alhamdulillah.
Eh, to shi ma dai ya iya yin auren biyu.
Na'am.
Eh, ya auren biyu in yana da jarin da ya tabbatar ana juyawa a wajen sosai.
Na'am.
In kuma bai da cikakken jarin juyawa, so samu ma dai ya auren biyar.
Na'am.
Eh, saboda ai wajen nasa ana so ne ya sanu.
Eh, haka ne.
Eh, biyar ma ya kamata ya yi ba biyu ba.
Na'am.
Eh, saboda ana son wajen ya sanu ne ya samu tarin kwastoma, shi kuma auren biyar auren kwastoma ne.
Na'am.
Eh, insha Allah.
To masha Allah. To akarmakallahu, tunda mun zo a kusan karkarar lokaci, bari mu faɗo gida dumu-dumu. A nan akwai wani ana ce masa a Salisu, yana harkar waya ne a nan Farm Center jihar Kano. Sai yake cewa yana da buƙatar ya ji a an ya tashi aure, wani irin aure shi kuma ya kamata ya dan ya ci gaba da kasuwancinsa ba tare da ya fuskanci barazana ba.
Na'am. To yana juya kuɗi ne ko dai kama kame jagwal ake?
Eh, to gaskiya dai ba a kama harkar ga'in da na'in ba dai, ana dai ƙoƙari a ga an yi abin da kuma kusan su uku ne suka turo irin wannan tambayoyin. Ban sani ba ko na haɗe ma su ko a'a kowanne a mai daban-daban.
Eh, duk sunansa ɗaya ne?
A'a, kowanne daban-daban sunansa.
Eh, sai dai a yi daban-daban. Shi ɗin ya nemi Maryam.
Na'am.
Eh, zai kasance auren biyar ne.
Na'am, alhamdulillah.
Insha Allah. Za a yi ta ganin kwastomomi kawai.
Na'am.
Eh, kwastomomi za su yi ta zuwa.
In ya nemi Maryam.
Sosai ma.
To masha Allah. Shi kuma na biyu sunansa Karibu.
Na'am.
Eh, shi ma kuma harkar waya yake, amma da shi ma dai jagwal jagwal din ne, har yanzu ba a zauna daidai ba.
To shi kenan, shi ma dai ya yi irin wannan biyar, neman shi ma tasa biyar.
Na'am.
Dukkan an tabbatar awon jalabi ya fita da musharaka, shi kenan.
To alhamdulillah.
Insha Allah.
To sai na uku a cikin dai wannan tambayar akwai wannan a Yusuf, sunan shi Yusuf, shi ma kuma yaron shago ne dai, har yanzu bai zama da kafarsa ba.
To a wajen nasa juya kuɗi ake?
Ana juya kuɗi sosai a wurinsu.
To ya nema Khadija.
Na'am.
Don Allah da kaga auren biyu ne mai kyau kuma da awon jalabi. Irin auren da ko da mutum bai da aikin yi ne ya tunkare wannan awon jalabin, sai kaga ya samu aiki.
Na'am.
Eh.
To alhamdulillah.
Cikakken auren biyu kenan wanda idan kuɗi ya kai kuɗi sai a zata mutum tsafi yake.
Allahu akbar kabira.
Ne muke ce mai injin buga kuɗi.
Na'am.
Saboda auren gidan ɗaya kaso uku ne, auren biyu kaso uku ne shi ma. Har zuwa auren tara dukkansu kaso uku ne.
Na'am.
Wani za ga yayi na hisan aure kuma kaga yana samun mahaukatan kuɗi.
Na'am.
To daga awon jalabi ne, amma kuma saboda rashin musharaka sai kaga ana fuskantar fashi da makami.
Wani ibtila'i ne yana sauka.
Gobara. Eh, wani iftila'i na sauka, yawan jinya, ko kaga mutum ga kuɗin kaman ya kashe shi, amma kuma rashin lafiya ya addabe shi wanda an kasa samun magani.
Na'am. Subhanallah.
To yawanci na hisan aure suna kawo wannan.
To masha Allah.
Eh.
Akramakallahu, saboda yanayin lokaci muna da buƙatar masu kallo a karkare musu da wani abu wanda kila masu tambayan ba su tambaya ba.
Na'am.
Eh.
To abubuwan dai da za mu karkare da su su ne akwai abubuwa da muka zo da su sababbi.
Na'am.
Eh, wanda kuma mun fara sanar da su a baya. To muna so kuma duk sanda muka yi aiki mu dinga sanarwa, saboda da yawan mutane muna ba da magunguna na muna ba da shawarwari na mafitan rayuwa da ɗaukakan rayuwa, amma kuma ba mu fito da magunguna na jinyan jiki ba.
Na'am.
Shi ne muka ga to ya za a yi mu fara fitowa da magunguna wanda za a taimaka ma al'umma game da laluransu na jiki.
Na'am.
Tunda mun ba su lalura na rayuwa.
Gaskiya ne.
Saboda haka mun zo da magunguna daban-daban, mun zo da taimako kala-kala, kuma idan kana da buƙatar a gano maka matsalan da ke damunka, insha Allah za ka iya turo mana da hannunka ta WhatsApp, ko kuma ka kira ka gaya mana kalan zanen hannunka.
Dai tambayoyi dai da za mu maka, insha Allah za mu gane wata jinya ce ke damunka ko me laluranka a rayuwa da kuma shawaran da ya kamata mu baka. Haka nan in ka yi mafarki wani kala, ko mai kyau ko mai daɗi ko mara daɗi, shi ma za mu fassara maka, gaya maka damuwanka insha Allah. Sannan kuma masu fama da kowane irin lalura da ya danganci sanyi, basir, ulcer, abin da ya danganci istimna'i, abin da ya danganci HIV, abin da ya danganci wato rashin kuzari yayin saduwa, ya fitar da farin ruwa, da kuma matsalar rashin haihuwa, rikicewan al'ada, ciwon ciki, ciwon mara, da dai duk wani matsala da ya danganci ɗan adam, zuwa ciwon zuciya, sikila, ciwon baya, ciwon ƙafa, da dai duk abin da ya ka shige muku duhu na lalurorinku, insha Allahu idan kun bibiye mu za mu sikanin taurari mu gane menene matsala. Shin asibiti ne za a je koko na gargajiya ne? Allah da za mu sanar da ku, kuma idan maganin ku na wajen mu za mu sanar da ku, mu gaya muku, mu faɗa muku mafita. Haka masu fama da harkan irin luwaɗin nan wanda tsutsa ya zauna musu bai fita ba, kuma suna so su bari, saboda kasantuwan wannan tsutsan a jikinsu, in maza ne tunda ba al'ada suke ba, ba zai taɓa sa su daina ba. To wani kuma yana so ya daina, to muna ba da taimako, insha Allah wannan tsutsan za ta rabu da mutum. Haka in mace ce ma duka. Sannan masu buƙatan haɗi na gyaran aure ko gyaran amarya ko uwar gida ko mai jego, duka akwai wa'innan. Duka dai cututtukan da ke damun mutum, in dai ba na ajali ba ne, insha Allah sai ya tashi. Idan cuta ta ajali ce, to a iya samun sauƙi, wannan kuma Allah shi ya san yanda zai yi da al'amarin. Sannan kuma masu fama da matsalan ciwon hanta su ma za su iya tuntuɓar mu. Sannan masu fama da matsalar rashin gane karatu, shi ma Allah da za su iya tuntuɓar mu. Akwai taimako da muke bada wanda insha Allahu duk abin da ka sa a gaba na karatu, in ma haddan Qur'ani ne, in ma ilimi ne, in ma wani course ne kake so ka yi, in ma sana'a hannu ne, in Allah ya so yanda a yanda kake da wuya a samu wanda zai fi ka, sai wanda Allah ya, ba kowa ba ne dai za a samu wanda zai fi ka kam a wajen nan, cikin yarda Allah. Sannan masu buƙatar suna so su yi aure babu kuɗin aure, akwai aiki da muke yi wanda insha Allah idan an cire kaza, Allah da yawa wasu ma kafin auren za su mallaka har gida, wasu kuma za a mallaki jari, wasu za a samu aikin yi. Amma a tabbatar an samu musharakan aure ne mai awon jalabi, an samu aure mai kyau. Kar ka je kai na yi san aure ka ce dole za a samu mafita, ba lalai ba ne din kai na yi san aure kaga an samu mafita. Yawwa, wannan dai muna ba da shawara. Sannan ga masu buƙatar wato zobe na ɗaukaka, muna da mai aiki ɗaya, akwai na burji, akwai na burji da tauraro, akwai na ismullah azam da kadimi, irin wanda yake wato kadimi ne, muna kiransa da ruhani ko ya, amma ba aljani ba ne. Insha Allah in kai aiki da shi zai dinga kawo maka kwastomomi. Za ka dinga ganin kwastomomi na zuwa daban-daban ta yadda kake zato da yadda baka zato, kuma Allah zai dinga haɗa ka da manyan mutane. Kuma idan kai malami ne za ka samu fasahan da ba kowa yake da shi ba. Haka kai in ɗan kasuwa ne, za ka a sabganka ta kasuwa sai a ga ba kowa ke da irin wannan baiwan ba. Kai, wani ya iya kasuwanci, ya iya hulɗa, sai ka ga kana zaune ka ga kwastomomi sun zo, ka rasa ta ina suka zo. To duka yana yin wannan. Da kuma abin da ya danganci wato mawaƙi, shi ma yana kawo shahara da kuma baiwa. Duk da mawaƙan ma muna da laƙani na murya da muke ba da shi ga masu buƙata, saboda wasu ba su suna son muryan kuma babu. Yawa, makiɗa ma muna da abu wanda muke badawa na baiwan kiɗa. Ya haka masu harkan wasanni, akwai abubuwan da in an baka insha Allah za ka samu, za ka ga yanayin salon wasan ka ya bambanta da na mutane. Da dai sauran abubuwa da dama wanda insha Allah in kun tuntuɓe mu za mu gaya muku yadda za a yi. Kuma duk wanda kuɗinsa bai kai ba a harkan taimakon mu, muna iya ansan wani abu mu ɗauka taimakon mu baka. Yawa, saboda akwai taimakon da za a ga yana da tsada, wani kuma yana da sauƙi. Ya danganta.
Masha Allah.
Yawwa, saboda yanayin abubuwan da suke tafiya na rayuwa. To shi yasa muka Komai mun ɗauki mai sauƙi, mun ɗauki mai duk sanda ka zo, duk talaucin ka da kuɗin ka, muna da irin taimakon da ya daidai da kai.
Gaskiya ne.
Eh, insha Allah kan.
Alhamdulillah.
Kuma muna rangwame, mukan iya biyo mutum. Eh, insha Allah. Wannan shine.
Alhamdulillah, ran akarama kallawa, sai ayi wa masu kallo sallama.
To, assalamu alaikum warahmatullahi.